العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 20 insha Allah ta'ala a karatun littafin al'almaniyya wa mawqiful Islami minha, karatu wanda ya shahi aqidar laïcité, secularism kenan, da kuma matsayar musulunci game da ita, wanda a yau muna daren 14 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna cikin watan 11, hijira na da shekara 1446, daidai da 11 ga watan 5 a lissahinsu na miladiya, suka ce suna da shekara 2025. Idan ba manta ba, Malam yana ga tattauna muna dalilin shigowar tunanin laïcité a cikin al'ummar musulmai. A jiya mun fara tattauna dalili na huɗu, wanda shine al-mustashriqun, orientalist, da gudunmuwar da suka bayar wajen yaduwar tunanin laïcité a cikin al'umma. Mun zo mun kwana akan tattararren bayani wanda Malam ya kumshe, wanda ya ce a cikin shi ne ƙoƙarin mustashriquna ya tattaru, 'yanci ranin addini. A cikin waɗannan ababe ne ƙoƙarinsu suka yi ƙoƙarin tattara shi. Na ɗaya, sukar musulunci da Alƙur'ani da annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, da'awar cewa musulunci ya riga ya gama biyan buƙatar shi. Na uku, da'awar cewa wai fiƙihun musulunci an ciro shi ne daga kundi na Rumawa. Na huɗu, da'awar da suka yi cewa musulunci bai dace da ci gaba ba, wa inna ma wai musulunci yana kira ne zuwa ga ci baya. Na biyar, da'awar da suke yi zuwa ga 'yantar da mace, ad-da'watu ila tahriril mar'a, kira zuwa ga wai a 'yantar da mace wifqal uslubil gharbi, amma a bisa kan salo da tsari na Turawan yamma, wanda mu musulmai Alƙur'ani ya riga ya baiwa kowa haƙƙin shi, ya ba maza haƙƙinsu, ya ba mata haƙƙinsu, haƙƙi kamilalle. Amma nasu haƙƙi, haƙƙi ne wanda suke kira zuwa gare na lalata al'umma da kuma kawar da ita daga tsarin Allah. Na shidda, ma ce tashwihul hadaratil islamiyyati wa tarihiha, ƙoƙarin munana wayewa, civilization shine alhadara, ƙoƙarin munana wayewar musulunci da kuma tarihin musulunci. Ta ɓangaren su yi ƙoƙarin nuna maka cewa musulunci ya kahu ne da takobi, jini ne aka yi ta zubarwa sannan aka kafa musulunci a cikin garuruwa, ko kuma cewa musulunci ya zo ya bautar da mutane, ya maida su bayi, wanda waɗannan dukkansu ƙarairayi ne da suke taima musulunci. Ko kuma ƙoƙarin nuna cewa waɗansu abubuwa sun faru a tarihin musulunci marasa kyau, wanda yana daga cikin hanyoyin da ake bi a yaƙi al'umma, lalata tarihinta. In aka zo aka lalata tarihinka, abin da yake mai kyau sai a maida shi mara kyau, abin da yake mara kyau sai a maida shi mai kyau. Sai a wayi gari duniya na maka wani mummunan kallo saboda an lalata ma tarihinka. Shi yasa kuka ga mustashriqun sun maida hankali sosai game da rubuce-rubuce kan tarihin musulunci da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihin sahabbai a bisa kan tsari wanda yake na rashin adalci. Na bakwai, tadkhimu hajmi al-harakat al-haddamati fi tarikh al-islami. Tadkhim, kambama, girmama matsayin al-harakat al-haddama, tunani da kuma nau'uka na tahiya na ƙungiyoyi wanda suke alhaddama, Masu rusa musulunci. Wato sukan zo su kalli wata ɗariƙa ko su kalli wata ƙungiya wadda take da tunanin da in an bi shi musuluncin ne za a rusa, to sai su zo su rinka kambama wannan ƙungiyar, su rinka girmama ta, wazzamu bi annaha harakatun islahiyya, kuma sai su rinka da'awar cewa waɗannan ƙungiyoyin da suka bayyana a cikin musulunci wanda suke da miyagun tunani, sai su ce ƙungiyoyi ne da suna so ne su kawo gyara a cikin tafiyar musulunci, sai dai al'ummar musulmai sun ƙi ba su goyon bayan. Kamar yanzu idan kuka ɗauka Mu'tazilawa, Mu'tazilawa suna daga cikin inda mustashriquna ke kamba masu. Idan kana karanta maganganun Goldziher game da mu'tazilanci, sai ga yana girmama su, yana kamba masu. Saboda me? Ya san cewa tunani ne wanda yana yi musu amfani su a matsayinsu na 'yanci ranin addini. Saboda mu'tazilawa suna da matsala da hadisai, suna da nau'in aƙida ta 'yan ƙalaƙato wajen sukar hadisai da inkarin hadisai da kuma mai da hankali shine gaba sama da ƙur'ani da hadisi. To kaga sai ya zamanto suna ƙarfafa irin waɗannan tunanin, sai suka rinka ɗauko wasu daga cikin littafan mu'tazilawa suka rinka karantarwa. Jiya ya gabata gare mu cewa wannan mutumin da Mustapha Sibai ya ba da labari a kan shi, wanda yake karantarwa a jami'ar Oxford, shugaba na ɓangaren karatun addini da Larabci, cewa yana karantar da me? Tafsirin Zamakhshari, saboda ba mu'tazile. Da haka sukan dibi rubabbun malamai daga cikin 'yan bid'a, sai su rinka yada tunaninsu, su rinka ƙarfafa aƙidunsu, saboda sun san cewa wannan zai taimaka musu wajen lalata aƙidar musulmai da tunaninsu. Na takwas, ihya'ul hadaratil qadima, ƙoƙarin rayar da tsohin al'adu. Kun ga wannan gaba ta takwas, darasi na musamman ne kamata mu yi akanta. Daga cikin salon da orientalist suka ɗauka, mustashriqu da 'yan tiranin addini, da suka shigo cikin al'ummar musulmai, sun lura cewa musulunci ya gama haɗa kan musulmai. In ka zo a cikin ƙasa, ko da kalar fatar mutanen ƙasar guda ɗaya ne, amma ƙabilunsu sun sha bamban ko yarensu ya sha bamban, kalmar shahada ta haɗa kansu, ƙur'ani da sunna sun haɗa kansu. Idan kuka ɗauka misali garin Madina, Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo ya isko Ausu da Khazraj suna yaƙuna, sai ya zo ya haɗa kansu da Alƙur'ani da sunna. Sai da Allah ya ambaci wannan cikin Ƙur'ani: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Kenan musulunci sai ya mai da mutane su zamanto abu ɗaya, ko da kalolin jikinsu sun sha bamban, ko da yarukansu sun sha bamban, ko da ko ƙabilunsu ba ɗaya ba ne. To da mustashriquna suka kunno kai cikin al'ummar musulmai, sai suka tsirar da ƙabilanci da tsohin al'adu cikin musulmai. Sai a nuna ma musulmi cewa misali ƙabila kaza da su ne sarakuna kamin zuwan musulunci. To wannan ƙabilar an karɓe shugabanci a hannunta saboda musulunci ya canye ƙasar. Daga baya kuma su ma sun shiga musulunci. Sai su nuna musu cewa to ku mi zai sa da kuke da mulki, an zo an musuluntar da ku, musulunci ya ƙwace muku mulki, ai kamata yayi yanzu ku ƙwace mulkin. To ɗan adam kuma dama yana da nau'i na son me? Son iko da mulki. Ko kuma su kalli wata ƙabila daga cikin musulmai, sai su ce musu kunga tahiyan nan da ake kure saniyar ware, ku dubi ƙabila kaza suke mulki, ku kuma mai da ku gehe. To sai ya zamanto da wannan tunanin sai suka rinka yi ƙoƙarin rayar da waɗansu tsohin al'adu. Idan kuka ɗauki Misra, daga cikin hanyoyin da suka ɓullo wa Misra da shi akwai tayar da tunanin cewa Misra suna da tarihi daɗaɗɗe na iyaye da kakanni. To waɗannan gumakan da waɗannan firamid ɗin da waɗannan al'adun ya kamata su rayar da su saboda Wani nau'i ne na ci gaba da ke gare su wanda aka rusa musu. Shi wannan tunanin shi ne yanzu ake ga sabanta a ƙasashenmu. In ka ɗauka Niger, Mali, Burkina, yana daga cikin tunanin da ake nan ga raya yanzu ta hanyar wa wayanda suke 'yan kishin Afirka. Mun yi magana kan kemitiya a cikin waɗannan darussa ko? To ai kaga daga cikin abin da suke kira zuwa gare a koma ma al'adun iyaye da kakanni. Al'adun iyaye da kakannin ba musulunci ba, ba kiristanci ba, a'a, bori da tsahi da shirka su ne abubuwan da suke kiran mutane zuwa ga me a koma gare shi. Shi yasa ga yanzu a cikin al'ummar mu, bayan a da malamai sun yi ƙoƙari an yi wa'azi kan shirka, an yi karantarwa game da tsahi da bori, kusan har sun laɓa, baka jin labarinsu. Amma daga lokacin da waɗannan kemita ɗin suka kunno kai cikin tahiyar neman 'yancin kai a wannan ƙasar, sai ga sun fara ɗago mutane waɗannan tsohin al'adu. Aka fara ɗaukar waɗansu mutane wanda irin su sarauniya, wanda in ka karanta tarihi za ka mutanen da mushrikai ne, sun rayu ne akan tsahi. Aka fara ɗauko tarihinsu ana kakkaɓewa, ana ga sanar da mutane su. Aka zo Mali, aka kawo wani ƙaton gida wanda yake na bokanci da tsahi, aka gayyato mayu da matsawa da 'yan bori wajen buɗa shi. To wannan ya daga cikin abubuwan da muke ce ma al'ummar mu ku yi hattara da shi. In dai muna so mu ci nasara, to kar mu bata da Allah. Idan muka bata da Allah muka ɗauko shirka, to wallahi Allah zai watsi da mu. Allah zai yi watsi da mu in dai muka saki hanyar shi. Saboda shi Allah yana goyon bayan mai tauhidi ne, mai imani. Amma da zaran Allah na kare ka, yana baka cin nasara, sai aka wayi gari sai kaga Allah bai ishe ka ba, kace a hada da tsahi da bori da camfe-camfe da surkulle, to sai Allah ya ƙyale ka da kai da wannan abu. To daga cikin waɗanda suke yada wannan tunani akwai mustashriquna. Duk sun zo ƙasashen musulmai sukan yi ƙoƙarin rayar da tsohin al'adu. Kuma tsohin al'adun, idan al'ada ce mai kyau, wannan ba matsala ba ne musulmi ya riƙe ta. Amma al'ada da ta ci karo da musulunci, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Na tara, iqtibasul anzima wal manahij ladiniya an al-gharbi wa muhakatuhu fiha. Daga cikin abubuwan da orientalist, wato mustashriquna, 'yanci ranin addini, daga cikin abin da suka yi ƙoƙarin yaɗawa a cikin al'ummar musulmai shine akwai iktibasul anzima, tsotso ko ka ce uskuto ko ciro tsare-tsare da manhaji wanda ba ruwan shi da addini daga gharb, wato daga turawan yamma, wa muhakatuhu fiha, da ƙoƙarin koyi keke da keke da turawa cikin tsare-tsaren rayuwa. Kaga yana shiga wannan babin mai tsarin kundin mulki. Musulmai yadda aka san mu a tarihinmu, da Ƙur'ani da muke hukunci, da hadisai muke hukunci, da tsarin musulunci. To daga cikin yadda suka koya ma musulmai cewa ya kamata su ɗauko tsare-tsare da dokoki da hukunce-hukunce wanda ba su da alaƙa da addini, su waɗannan mustashriqun suna daga cikin suka yaɗa wannan tunanin cikin musulmai, ƙoƙarin gwada musulmai cewa ai tsarin Turai shine ingantaccen tsari, tsarin Turai shi yasa Turai ta ci gaba. Kenan in kuma ba kun aje Qur'ani ba, kun aje hadisi, ba za ku samu ci gaba. Shi yasa kaga ai aka je aka ɗauko tsarin demokarasi aka sa a ƙasashenmu, aka ɗauko tsarin laicity aka sa a ƙasashenmu, wanda ba mu da alaƙa da su ta kusa ko ta nesa. Musulmi bai da alaƙa da demokarasi, bai da alaƙa da laicity ta kusa ko ta nesa. To da aka kawo tsarin, sai aka ce to yanzu tahiyar gwamnati da siyasar ƙasa daban, addini kuma daban. Gwamnati ba ruwanta da addini. An fahimci wannan? Sannan kuma zancen a ce a zo kotu ko a komisariya ko a gendarmerie a ce an buɗe ƙur'ani, an ja aya, an yi hukunci, suka ce babu wannan. Aka kuma aka ɗauko dokoki da tsare-tsare na bature aka shigar da su a ƙasashen musulmai. Wannan yana daga cikin hanyoyin da suka bi wajen su samu laicite ta shigo cikin al'ummar musulmai.
Al'ashir, na 10, tarbiyatul ajiyali tarbiyatan ladiniya, ƙoƙarin yi ma sababbin tashi, génération masu tasowa, ƙoƙarin yi musu tarbiyya, tarbiyya wadda take ladiniya, wadda babu addini ciki. Akan yi ƙoƙari a ɗora yaro ne kan yana da ‘yancin kanshi da kanshi. Sai a ce da ya yi shekara 18, kai uba baka da magana kanshi. In ya ga dama ya zama ɗan liwaɗi, in ya ga dama ya zama ɗan daudu, in mace ce in ta ga dama ta zama ‘yar maɗugo. Jikinka naka ne, yadda ka ga dama za ka yi da abunka. In ta ga dama za ta iya kama ɗaki ta yi karuwanci. Shi ne tarbiyyar da ba a saka addini a ciki. In uba ya tsawatar, sai a ce a'a, ɗan adam yana da ‘yancin ya zaɓi abin da yake so. To wannan su orientalist suna daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin ɗora musulmai kan wannan tsarin, su yi ma 'ya'yansu tarbiyya wadda babu tsarin addini a ciki. Malai ce wa qad intasharat hadhihi al-mu'taqadat, waɗannan aqidun sun yaɗu, ma'al asaf, tare da baƙin ciki, abun baƙin ciki ne da damuwa, fil alamin islami, a cikin garuruwan musulmai. Yanzu akwai garuruwa hatta na musulmai wanda in ka ladabtar da ɗanka, to za ka ga 'yan sanda bakin gidanka, ko in ka ladabtar da ɗalibinka, to za a kai ka kotu, ƙarshenta za ka iya yin kurkuku dalilin wannan. Saboda me? Wai ka ladabtar da ɗalibinka da kake karantarwa. A zamanin salafa hambari ake samun mutum saboda karatu mari. Yanzu kuma kana sama yaro mari, wallahi sai an gudu ka har gidan talbiji, a ce ga wani mugun malami. Ko ba haka ba ne? Tare da cewa musulunci bai goyon bayan aiwa mutum azaba, an fahimta, amma akwai nau'uka na ladabtarwa wanda ba azaba ba ce, kawai suna sa mutum ya zamanto an tsawatar mishi. Kamar misali duka, ba ko da yaushe ba ne ake aibata dukar mutum, saboda a musulunci tun daga yara har manya akwai lokacin da ake ladabtar da mutum da bulala. Wanda ya zina bulala 100 Allah ya ce in bai taɓa aure ba. Haka in mace ce, in ba taɓa aure ba, mata bulala 100. Kaga wannan ladabtarwa ce. To ma'ana in ka ce bugun mutum ko a zane shi, zanewa ta ladabtarwa ba ta dace ba, ma'ana Allah bai iya hukunci ba. Kai ne ka yi tausayin ɗan adam sama da Allah wanda ya halicci ɗan adam ɗin. To bayan mustashriqun sai khamisan, mala ce na biyar, almunassiruna, masu kira zuwa ga kiristanci. Daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen yaduwar tunanin laïcité a cikin ƙasashen musulmai, akwai malaman kiristanci da suka bayyana a cikin ƙasashen musulmai. Malai ce kama anna lil mustashriqina wal munassirina ahdafan mushtarika, kamar dai yadda su 'yanci ranin addini da kuma malamai masu kiristantar da mutane, kamar yadda suke da manufofi wanda suke suna tarayya a kansu, to haka nan ne lahum wasa'il mutadakhila, suna da salo da kafofi da suke isa zuwa ga manufofinsu wanda suka shiga cikin juna, wani lokaci sukan haɗu su zamanto iri ɗaya. Malai cewa yumkinul qawl, tana iya yiwuwa mu ce, bi anna maidan al-mustashriqin, hoge na su orientalist, 'yan ciranin addini, hogen da suka yi bashi mahimmanci al'asasi, wanda shine tushe da asuli a gurinsu, shine as-saqafatu wal fikr, da culture da tunanin mutane, al'adu, wayewar mutane da kwakwalen mutane. Su waɗannan suka yi ba muhimmanci. Yaya za su yi su canza muku al'adu? Yaya za su yi su canza maka tunani, ka rinka tunani irin yadda suka tsara? Su mustashriquna sun yi kula da wannan. Bainama yurakkizu almunassiruna juhudahum, a yayin da su kuma masu da'awar kiristanci su kuma suna mayar da ƙoƙarinsu, sukan yi baze ne a cikin ƙoƙarinsu, fin nawahi al-ijtima'iyya, a ɓangaruruwan zamantakewa, wa tarbawiyya, da ɓangaruruwa na education, ɓangaruruwa na tarbiyya. Sai za ga su kuma in suka zo suka yi ƙoƙarin kafa makarantun ne na boko wanda su rinka kiran mutane zuwa gare su, abubuwan da ya shahi rayuwar zamantakewa, buɗe gidajen marayu, Buɗe gidajen likitoci, kamar yadda malam duk zai kama da waɗannan. Haka za ka ga su sun yi kula da ɓangaren zamantakewa da kuma ɓangaren tarbiyya. Su kuma mustashriqun sun yi mai da hankali ga yaƙar ƙwaƙwalen mutane da canza su. Sai mala ya ce, wa qad naqala al-munassirun al-almaniyyah min khilal nasharatihim wa kutubihim. Su masu kiristantar da mutane sun ɗauko tunanin laïcité, sun yaɗa shi cikin al'umma min khilali nasharatihim, ta ɓangaren yaɗa bayanan da suke yi, ko dai ya zamanto a jaridu ko kuma 'yan littattafai da suke rubuta su rinka yaɗawa da rabawa, wa min khilali tamthiliyat wal aflam, da kuma ta hanyar wasannin kwaikwayo, a tamthiliyat kenan, haka kuma wal aflam, da fina-finai. Nan garin ban san kun san wannan ba, za ga a lokacin shekarun baya da suka huce, mu dai mu fara sanin magiji a hannun Kiristoci muka san shi. Sai su zo su samu wani babban hili, sai su kawo magiji, su kawo wani écran a sama wanda yake ba da sura gaba da baya. Sai ka samu duk matasan unguwa da yara, wani lokaci har da mata, ana sa musu fina-finai suna zuwa kallo. To waɗannan fina-finan da suke kallo ba wai an samu ga su ne kawai don ka kalli fim ka shi daɗi ba, da'awa ce zuwa ga Kiristanci. Tarihin Annabi Isa a yadda su suka tsara shi, shi da suke yi haka nan. Haka wa min khilali almadaris almukhtalifa, da kuma ta hanyar makarantu daban-daban wanda suka yi, allati bada'at bil ajnabiyya, wanda sun fara ne da irin makarantun boko wanda suke baki cikin al'ummar musulmai. Za ka samu ƙasashen musulmai wanda a lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo, karatun addini ne suke. Da haka sai su kuma sai su zo su kawo makarantar boko, sai a ce mata almadrasatul ajnabiyya, baƙuwar makaranta, ta waɗancan ce ba namu ba. To wannan makarantar da suka ƙawata, asali sun buɗe waɗannan makarantu ne ba don ilmantarwa ba, a'a, sai don suna ganin cewa hanyoyi ne na su iya canza ƙwaƙwalen musulmai da tunaninsu, sannan kuma in sun samu dama waɗansu shigo cikin Kiristanci. Kamar yadda na saba gayi a nan, a Desambar ɗin da ta gabata ta 2024, lokacin da Kiristocin ƙasar nan suka yi bikin cika shekara 100, cewa addininsu ya shekara 100 a Niger, daga cikin yadda suka gode ma akwai Turawan mulkin mallaka da suka zo da wannan addini na Kiristanci suka yada shi a cikin makarantu da sauransu. Kenan ba wai ilimin kaɗai ne ake yada ba, a'a, shi ilimin misalin shi kamar misalin mafarauci ne, ko kamar misalin mai kamun kihi ne. Yakan iya ɗaura wani abu gamarin shi ya jefa ma kihin, ba wai manufar shi ya ciyar da kihin ba ya amfana ne, a'a, shi ne abin da zai jefa mai don ya samu ya kwarauto shi. To haka suka mai da makarantun boko. Wanda kaga makarantun boko da irin tsari wannan na Bature, musulmai sai da suka yi shekara 1300 babu shi a ƙasashen musulmai. Shekara 1300 babu wannan tsarin. Ko duk ƙasashen musulmai kowa ya riƙe huta, bai yadda ba Kirista ko ba Yahuda ya zo ya kafa makaranta ta yaren shi a ƙasashen musulmai. Sun riƙe huta sun ƙi yadda. Amma daga lokacin da aka kada daula ta ainihin a Turkiyya, dauloli da yawa suka ruguje na ƙasashen musulunci, aka zo aka yi mulkin mallaka, yanzu su ne uwayen gidajen. Daga sai zamanto duk abin da suka ga dama suna budawa a cikin ƙasashen mu. Malai ce, sun makana tasiruhum ala manahij at-ta'lim al-wataniyya. Bayan sun buɗe waɗancan makarantu nasu na kansu masu cin gashin kansu, to bayan wannan sannu sannu sai ga tasirinsu ya bayyana ala manahij at-ta'lim al-wataniyya, a bisa kan tsarin ilimin tahiyar ƙasashe. Da farko da suka fara, da makarantunsu suka fara, ba a makarantun gwamnati suke yada aƙidunsu ba a karon farko, musamman irin ƙasashen da ƙasashen musulunci ne masu ƙarfi. Da suka zo suka isko makarantun musulunci, suka isko makarantun musulmai, sai suka ƙyale musulmai suna ta yin nasu, su sai suka buɗe nasu. To yanzu da tahiya ta yi tahiya, sai aka wayi gari Da suka samu mamaya kan musulmai, sai zamanto har abin da gwamnatoci ke karantarwa a makarantunsu na ilimi da boko suna da hannu a ciki. Wannan kuma bayan mulkin mallaka na ƙasashe, tunda suke har waɗanda ke jagorancin galibi suke wanda suke so da suke ɗorawa. Kaga ta nan da yawa dama cikin su umarni ne suke ba su, kai ke jagoranci amma suke baka umarni. Sannan hanya ta biyu, sun yi canza program da tsarin ilimi na ƙasashen musulmai da yawa ta hanyar ONG da kuma ta hanyar tallafi. Amerika za ta iya zuwa ce ta kawo muku tallafi a ilimin boko, ko Faransa ta ce ta kawo tallafi, ko Birtaniya, ko abin da ya kama da haka. Amma in sun kawo tallafin, sai su ce gini kan tallafin suna son a sa kaza da kaza a cikin makarantar boko. To kuma in ka ɗauka yanzu ko a nan Niger, ai su malaman makarantu da masana harkar ilimin zamani, daga cikin abin da suke kuka da shi akwai cewa program ɗin ya taɓarɓare, an yi taimako kwaskwarima, an hudda kaza, an sa kaza, an canza kaza. Saboda me? Wayanda suke kawo tallafin su a ilimin, mutum ya baka taimako, to shi ma yakan shigar da abin da yake so ya yada. Misali, me kake tsammani idan mutumin da yake son ya yada liwaɗi ne ya zo ya kama tallafi ka karɓa? Kaga dole zai same tunani kamar kai ne musulmi, ka zo kana son ka shigar da musulunci wani gari, sai ka zo kai musu taimako, ga ƙarƙashin taimakon nan me kake so? Ka shigar da musulunci. To su ma haka ne, suna da manufofinsu, ko dai na siyasa ko na addini ko kuma na abin da ya kama da waɗannan. Mala ya ce wa wasa'idul munassirin fi hadha al-majali kathiratun jiddan. Kafofi na masu kiristantar da mutane a cikin wannan fagen suna da yawa sosai. Mala ya ce nazkuru minha, za mu ambata daga cikinsu. Na farko, istikhdamu tibbi ka wasilatin littansir, aiki da magani da asibiti a matsayin wata kafa ta mai da mutane kiristoci. Ka tsaya ka natsu da kyau, ka dubi likitocin da kiristoci suka kawo a ƙasashenmu. Ɗauki su Galmi. Kai kana tsammanin kawai wannan an azata ne don tausayin ka kai musulmi baka da lafiya kai lafiya? Ai kana ganin suna bayyanar da da'awa a cikinsu. Ɗauki a yankunan Maraɗi, irin yankunan da ke da matsala ta kuturta, ka je ka ga irin yadda suke kawo tallafin maganin cutar kuturta. A lokaci ɗaya da yawa sun kirista, sun zamanto kirista. Saboda me? Za a zo a kafa asibiti ne, a ɗauki nauyin cutar ku da rashin lahiyar ku, amma abinda a farashin da kai za ka biya shine aƙidar ka ta musulunci ka barta ka koma kirista. A 2005 yunwar da aka yi, abinda suka yi kenan, suka shiga ƙauyuka da dazuka, suka yi tarabon hatsi da shinkafa, mutane da yawa suka yi ta ridda. To kaga wannan yana daga cikin hanyoyin da suke aiki da su, istikhdamu tib, aiki da magani, maganin asibiti, aka magani kyauta kusan arha, ko a cikin birane, ko da suna amsar kuɗi, zaka ga abinda in ka je asibitin gwamnati zai ci ka shika 15, ƙarshen ka zo nan shika 7 zaka bayar. Waɗansu 'yan ƙananan abubuwan masu a ce shika maka kyauta. To babi ne na me? Babi ne na da'awa, na kiran mutane zuwa ga kiristanci. Na biyu, istikhdamu a'malil khairi, aiki da ayyukan jinƙai, ayyukan alheri, wal khidmatil ijtima'iyya, da ayyukan da ake ma mutane a zamantakewa, ayyuka na jinƙai da ake a zamantakewa. Sai ma ce ka insha'i malaji lil aitam, kamar kirkiro mafaka ga marayu. Sai ga sun zo sun yi katon gidan marayu, sai su kwaso yara wanda marayu ne kawai, sai su zuba su a wannan makarantar. To ba wai ana tattalin waɗannan yaran bane don su girma kawai su yi ilimi, a'a, manufar shine mai a maida su kirista. Akwai yarinyar da na sani wadda aka yi ma irin wannan. Yarinya ce musulma, iyayenta musulmai, kakanninta musulmai, amma lokacin da uban ya kwanta ya rasu, sai ya zamanto dangin uban, irin al'adar mutanenmu da aka saba, in ka mutu ka bar 'ya'yanka, in ka ga ana jayayya kan 'ya'yanka, to ka mutu ka bar tsaba. In baka bar tsaba ba, kowa watsewa yake. Haka aka yi ma yarinyar da uwarta. Daga ƙarshe yarinyar suka ɗauke ta, ita uwar Da sauran da ke suka gaba su ɗaukar ɗawainiyarta, suka yi suka danƙa ta a hannun Kiristoci. Tunda wuri ne wanda yake biyu ne, ga makarantar boko, ga gidan marayu, sannan ga asibiti. To ni ban iya ƙirga so nawa, tunda akwai wanda kamar matsayin uba yake gare ta, wanda mu da shi mun saba zuwa asibitin duba waɗansu wanda ba su lafiya da aka kwantar da su can. Ban iya ƙirga so nawa muka haɗu da ita. Ban taɓa ganin ta da zani ba. Kullum ka ganta ko dai da wando ko kuma da jupe mini, haka za ka ganta. Watar nake ce mishi, yanzu ku da ranku aka mai da yarku haka? Tunda a lokacin shekarun da su wuce irin 13, 14, irin wannan tazarar ne. To me kake tsammani in ta girma ta ilimi a hannunsu? Kana tsammanin za ta zama musulma ne? Haka wa za ka ga wata kirista daga wata uwar duniya ta zo kawai, ta zo kawai ta ga wani yaro galabaitacce, kawai sai ta bashi tallafi. Kana tsammanin neman lada ne kadai? A'a, akwai manufar kiristantar da shi. Sai za ka ga da yaƙi ya ɓarke ko an samu tashin hankali, to ƙungiyoyinsu masu ba da tallafi sai ga suna ta sabkowa a gurin. Akwai masu kwasan yara, akwai masu ɗaukar tsohi, akwai masu ɗaukar mata. Da yawa daga cikinsu sun yi kula da yaran. Yanzu in ka ɗauki matsalar Boko Haram da aka yi a Maiduguri, Allah kaɗai ya san yaro dubu nawa suka kwasa, wanda suna can suna musu tarbiyya da ba su ilimi da karantar da su. Na saba jin alƙalumman a cikin wani reportage da aka yi akan wani alƙalumman na manta, amma yaran dubanni ne. Yaro ne uban shi ya bomba ya tashi, uban shi ya mutu, an tarwatse, uwar shi ta bata, kawai sai su zo su ɗauke shi. Mu kuma muna nan ba mu da komai sai cin kashi da datsan nama. Muna ganin kawai mutum ya ce maka, "Ah, mala, addini na Allah ne, Allah ya riga ya ɗauki alƙawarin zai kare addinin shi." To da ya ɗauki alƙawarin zai kare addini, mala'iku ne za su sauko su yi aikin? Ku musulmai, ta hanyar ku ne za a kare addini, ku ne za ku tashi ku yi ayyuka. Mala ya ce wa marakiza ri'ayatin ijtima'iyya, da kuma santar santar, shine marakis, cibiyoyi wanda suke ɗauka ri'aya na kula da mutane, ijtima'iyya, wanda suna ba da hankali game da zamantakewa. Sukan yi waɗannan ne lil fuqara'i, ga talakawa, wal muhtajina, da mabukata. Na uku, istikhdamu talaba wa ammatun nasi fi tansir, aiki da ɗalibai da kuma sauran gama garin mutane gaba ɗaya a wajen kiristantar da su. Za a zo a samu ɗalibai a ba su tallafi, ko kuma sauran gama garin mutane a rinka ba su taimako, ko kuma a yi aiki da kai ka rinka yaɗa kiristanci. Misali, sukan zo su buɗe ONG ONG wanda nan manufar yaɗa addininsu ne. In ka zai ka kalli wannan ONG ɗin, sai ga waɗansu daga cikin ma'aikatansu musulmai ne, sai mutum ya ce maka shi bai zama kirista ba. Wannan wa irin kiristotin da ke da ɗan sassauci kenan, wanda suna iya ɗaukar ka aiki a matsayinka na musulmi don ka biya musu buƙata. Amma akwai wanda ko mai gadi ba su ɗauka in ba kirista ba. To sai ka samu musulmi misali yana fonction publique, yana cikin tsarin gwamnati wajen aiki, sai a zo a ce ga wata ONG nan yana ɗaukar jika 300, 350, sai a ce nan za a bashi miliyan 1 ko jika 700 ga wata, sai ya aje wancan. Kuma ya sani ONG ce ta wata église ta mutanen Katolik ko abin da ya kama da wannan, amma zai yadda saboda kuɗi yake samu, kuɗi yake samu. To da haka suna aiki da ɗalibai, suna aiki da mutane a wajen su kiristantar da su, wanda bai halatta ga musulmi ba ya karɓi aiki kowane iri ne a irin waɗannan ƙungiyoyin da kuma waɗannan makarantu da irin waɗannan ONG wanda an kafa su ne don manufar yaɗa kiristanci. Haramun ne kai aiki a ciki, saboda Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ka taimaka wa mutane, kar ku yi taimakekeniya kan abin da yake sabo ne. Wani sabo ya wuce a haɗa kai da kai a rinka sa musulmai suna ridda? Wannan ba ƙaramin zunubi ba ne. Na huɗu, istikhdamur rashwa ko ar-rishwa, aiki da cin hanci. Wani lokaci akan iya baka cin hanci saboda ka rinka jawo mutane ko ka rinka biya musu bukatunsu. Alkhamis, na biyar, istikhdamul maktabat was sahafa, aiki da bibliotheque, ɗakunan karatu. Za ga misali iglis ce za ta zo ta buɗa babban ɗakin karatu, a zuba littattafan ilimi a ciki, amma kuma za a zuba littattafan addinin kiristanci a ciki.
In ka ɗan taɓa karatun ilimi a nan haka, to nan kuma za ka ɗan lalle kiristanci. Sai a waye gari ko baka san kiristan ba, lokaci ka ɗauki waɗansu ɗabi'u da tunaninsu. Haka ɓangaren jarida, aiki da jaridu wajen yaɗa tunaninsu da aƙidunsu da fahimtarsu. Na shidda, istikhdamun nawadi, aiki da mahaɗa ta matasa, dandali shine annawadi, club, aiki da club club na matasa wajen yaɗa wannan tunanin nasu. Wal jam'iyyat, da kuma ƙungiyoyi, association kenan, jam'iyya ta kaza, jam'iyya ta kaza, za a zo a ta buɗe association kala kala wanda manufarsu shine yaɗa kiristancin. Na bakwai, alihtimamu bil mar'atil muslima, baiwa mace musulma muhimmanci, baiwa mace musulma muhimmanci. Daga cikin abin da suke kula da shi sosai akwai wannan. Haka kawai za ga sun zo ƙauye su ce a tara musu mata, sai a ce bai kamata kuna zaman banza ba, kawai sai a kawo kuɗi a raba musu, a ce kowa ta je ta kama sana'a, ko a ka awaki a raba musu, a ce kowace ta kama sana'a. Kai kuma kana nan kana ta murna, ai wallahi mutanen nan duk da ba musulmai ba ne akwai ƙoƙari da taimako, ai ni matata sun bata tunkiya biyu ko kuma ta samu saniya biyu. Kana nan farauta ce ake ba da. Da haka suna kula da mata musulmai sosai. Wa zalika, wannan kuma yakan faru ne bi muhawalati ibadiha an aqidatiha, ta ɓangaren yunkurin nisantar da mace musulma daga aƙidarta. Kun san da wani lokaci hana mata zuwa makaranta suke, ba wai to suke karkushe makaranta, a lokutayyan da matan ke zuwa a gari su je makaranta, sai su auna lokutayen, to duk in za su zuwa su yi wani tsari sai su sa wannan lokacin. Ga awaki ana rabo, ga malam na karanta suwa, ina kake tsammanin za ta je? Ai ba sai an yi bayani ba. Wa ighra'iha bi taqlid al-mar'ati al-gharbiyya, da kuma ruɗuwarta a yaudare ta ta fannin a nuna mata ai model ɗin da ya kamata ta ɗauka a matsayinta na musulma shine na matan da suka waye. Su waye matan da suka waye a gurinsu? Matan Turai. Daga cikin manya-manyan ababen da aka yaƙi al'ummar musulmai da su akwai canza ma mata akalarsu a ɗabi'a da kuma addini. Yadda Allah ya tsara mace, babban aikin mace shine ta zauna gida ta yi wa mutane tarbiyya, ta kula da 'ya'yanta, mazansu da matansu, ta kula da mai gidanta. Wannan shine aiki na asali wanda ke kan mace. Yanzu kaga wannan magana da na gai, wanda duk aka yaƙi tunaninta, yanzu wannan maganar tana jin har ranta ya sosa, saboda an ci ta da yaƙi. Saboda me? An zo an nuna mata cewa ai ci baya ne ki zauna gida. Haba, a yadda kike dinna a ce kin zauna gida, dole ki ta ki je ki aikin biro, dole ke ma ki je ki goga da maza. To sai ya zamanto mata da yawa an wayi gari sun fifitar da wannan aikin akan tarbiyyar 'ya'yansu da kuma haƙƙin mazajensu, balma sukan kashe aure saboda aiki. Ana yi ko ba yi? Takan kashe aure saboda aiki. Ta ce ɗayan biyu, ko aiki ko aurenka. Ce ban yadda ki aiki ba, sai ce to shikenan na sallame ki. To kuma daga cikin abin da ya ƙara kawo mana matsala a wannan babin ko sakacin mu maza. Saboda in ka ce mata ki bar aiki, da mi za ta kawo hujja? Ce maka malam wallahi waɗannan mazan na wannan zamani wanda zane ma sai sallah zuwa sallah yake yi ma, in ka bar aiki ko kuɗin shafshaf baka samu gare. Ashe kaga mu mun ba da gudunmuwa ta me? Ta su ƙara bijirewa. Wa illa ban ga abin da ya kai a ce ma mace wadda hankalinta bai lalace ba, a ce ki zauna a gida, ki wanka, ki kwalliya, ki sha fankaki ko humidificator ko kuma kilim in mijinki yana da, iyakacin abin da kike kenan, da huwa, ci da sha da yi mai yara tarbiyya. Da wanda za a ce mata ki tashi ƙarfe 7 ki wanka, ki shirya a gaggauce, ki je gurin aiki, ki ini kina wahala, sai 17h30 ki sauko.
Kuma ga tarbiyyar 'ya'yanki na jiranki, ga kula da mijinki, kina dawowa ga shara, ga dahuwa, ayyukan sun miki yawa. Yanzu in ga hankali lahiyayye, da wadda aka yi ma gatar ta zauna gida a kula da ita, da wadda aka ce ke ma je ki nemo na kanki, wai samun gata? Wadda aka ɗauki nauyinki. To amma yanzu suke ina baka jin hawa ta huɗu ba shi ake mata, dole mace ki zama kina da abin kanki, in ba haka ba namiji rena ki zai. To yanzu dan Allah, a babin aure an fara kawo zancen namiji zai rena ki, ina zaman lahiya ki? Matarka wadda girmamawa ya kamata a ce akwai tsakaninka da ita, an sa mata ƙwaƙwalwa cewa in ba ta da kuɗi kai ma rena ta za ka yi. In ba ta da kuɗin abin kanta da za ka rena ta, to me zai faru? Dole za ta bar gidanka. To kuma yakan yi wahala da wahala ka samu mace mai aikin nan wadda ke iya tsare haƙoƙin mijinta gaba ɗaya da kuma haƙƙin tarbiyyar 'ya'yanta gaba ɗaya, zai yi wahala. Kuma abun tashin hankalin ma, aikin da suke yi galibi ba wanda musulunci ya yarda da shi ba. Don ba wai asulin aiki ne yake haramun gaba ɗaya ga mace ba, akwai sharuɗa. Daga cikin sharuɗa a musulunci, haramun ne mace ta yi aiki tare da maza. Kai, ba wai a ma'aikata, ko a kabari haramun ne a haɗa mace da namiji. A kabari, wanda ya mutu gawa ce, ita ma ta mutu gawa ce, mi za su yi ma juna? To amma musulunci haramun ne a haɗa su tare. To ballantana namiji zankame mai baligi, mai ɗaukar albashi mai kyau, ya ci ya sha ya ƙoshi, ita ma kuma haka, kuma ta rabka ado, ta karkata abin da ɗan kallabi, ta zo ta zauna a biro suna kallon juna fasa fas, ana ɗan wasa, ana ɗan raha, wani lokaci a buga ma juna hannu. Duk wallahi duk ana gani, duk ana yi. To wallahi wannan ko tsarin ba Yahude ne, ba tsarin musulunci ba. Ko a kabari haramun ne a haɗa ki da namiji. A gurin ibada, a masallaci wanda an zo Ƙur'ani liman ke karantawa, musulunci ya ce a sahun mata na can baya ya hilada, sahun maza na can gaba ya hilada, saboda sun yi juna da sun yi nisa da juna. Kuma sai aka ce haramun ne ita ta shiga gaba, kai kuma kana baya, saboda sallar ba za ta yi ba. Ko za ta yi? Za a zo ruku'i, za a zo sujada, tana gaba kana baya. Musulunci duk sai hana wannan. Saboda me? Saboda tsare mutuncin mace. Amma duk bature sai zo nuna musu cewa wannan ai duk ba yanci ba. Musamman yanzu wannan feminist din malalata, kamar yadda muka gayi a darasin jiya, ba abin da suke ƙoƙari kamar cusa wa mace kin namiji da rena namiji, don nuna cewa ba komai ba ne. Kai ta ce ma dan aurenka kana kai malam ka bi a hankalin ba kana dab da ka barar da dan aurenka, saboda shi take ba dole ba ne ta zauna da kai, za ta rabu da kai. To alhali ko duk mace mai hankali ta san da cewa ba ta iya wadatuwa daga namiji. In dai lahiyar ta kalau, tana buƙatar namiji. Ko waɗanda aka koya ma ku yi ma maza tawaye, wanda suka ƙi aure, ka je ka bincika da ba su yi auren ba mi suke yi. Wannan abubuwan da suke yi, kayan da suke aiki da su ɗin, su ma suna kama da namijin ne. Shi dai har yanzu ana nan gidan shiya. Da haka yana daga cikin abin da suka maida ma hankali ƙoƙarin saka ma mata tunani wanda ya sha bamban da na addini. Nassin Qur'ani Allah ya ce mata wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajen. Allah ne ya ce ki zauna a gidanki, me zaki a waje? Annabi ya ce almar'atu auratun fa idza kharajat istashrafa shaytan. Mace al'aura ce, da zaran ta hita to shaytan zai fita mutane da ita. Amma sai aka nuna miki ai musulunci ya cuce ki, tunda ba a ce ki zan minista ba, ba a ce ki zan alƙali ba. Alhali shi a musuluncin ke ce uwar alƙalin, eh, ke ke mishi tarbiyya, ke aikin ki shine ke ce mashin ɗin da ke ƙyanƙyasar mazan. Duk wanda aka ga ya zan wani wace wance ce uwar shi, shi ita ke ce dalilin mai cin nasarar shi. Ba rena ki ba ne akai. Na takwas, al-mu'tamarat al-mushtarika. Zaka ga sukan yi conference kala-kala wanda suke samun haɗaka da waɗanda ba su ba, wato taruka. Za a zo a ce za a yi wani babban taro, ta yi sai su ga cewa in su suka shirya taron musulmai ba za su zo ba.
Amma sai a ce misali gwamnati za ta yi wani babban taro ko wata ƙungiya za ta yi wani babban taro, sai su yi gudu su shiga cikin taro, sai ya zamanto an dama da su don su tallata manufofinsu. Na tara, albi'sat alkharijiyya, mutanen da ake aika waje, ko dai daga cikin ɗalibai wanda za ka iya samu wani lokaci suka karantar da yaro ya yi bac, sai ga sun ɗauke sun halba shi wata ƙasa, sun mai bursu wanda zai je ya karatu, ko kuma irin mutanen da suke aikawa waje don su je su koyi addinin Kiristanci su dawo su ci gaba da yaɗa shi cikin al'umma. Na 10, insha'ul mahadin, ƙirƙiro wuraren renon yara irin su jardin d'enfants da sauransu. To ku lura da wani haɗari a nan, a nan ƙasashenmu, a nan ƙasar da dama, amma waɗansu ƙasashen za ka samu irin waɗannan wuraren da ake yi na renon yara, su suke ƙirƙiro su, su Kiristocin. Uwar yaron an nuna mata kada ta zauna gida ta yi tarbiyya, yadda mijinta ya hita ita ma ta hita. To in za ta hita sai ta ɗauke shi ta kai shi hannunsu, sai ta huce gurin aiki. Ita dama an canza mata ƙwaƙwalwa, mijin an canza mata ƙwaƙwalwa, sannan kuma an canza mai ƙwaƙwalwa, sannan kuma ɗan nasu an fara aiki a kan shi. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka bi aka canza muna al'umma a sauƙaƙe ba tare da mutane da yawa sun ankara ba. Wal madaris, da kuma makarantu. Ka aika yaronka kamar irin yadda irin waɗannan makarantu da za ka gani a ce maka mission évangélique ko a ce maka mission fille, mission garçon, wani ga sunan dai irin wanda Kiristoci ke kafawa. Sai mutum ya aika ɗan shi can ya je ya karatu. Sai a wayi gari an canza ma ɗanka tunani, ko da bai bar musulunci ba, amma bai kishin musulunci. Da yawa wanda suka yi karatu a nan za ga suna da wasa da addini. Na gaya muku, mu a unguwarmu akwai irin wannan makarantar. Mun ga da yawa suka yi karatu yadda suka zama. Da haka sai aka wayi gari mutane suke ta kai 'ya'yansu a waɗannan makarantu. Wal jami'atil ajnabiyya, na kuma ƙirƙiro jami'o'i wanda suke ba na musulmai ba, kuma ba na ƙasashen musulmai ba, jami'o'i masu zaman kansu. Asali abin da ya faru, bayan sun karya daular Usmaniyya, suka ce laïcité za ta yi aiki da démocratie. Makaranta ta farko da suka ƙirƙiro, kamar yadda Sheikh Bakar Abu Zaid ya ambaci wannan a littafin shi Al-Madarisul Alamiyya, makaranta ta farko da suka ƙirƙiro a ƙasar Sham, a garin Lubnan, makaranta ce ta 'yan mata, ba ta maza aka fara buɗa ba. Kuma matan 'ya'yan manya, yara 'ya'yan manya su ake karɓowa ana sa ciki, saboda sun san cewa waɗannan 'ya'yan manya ne, in sun girma akwai wadda za a aure ta, wani babba zai aure ta, akwai wadda za ta aihi 'ya'ya. Da haka in sun canza musu ƙwaƙwale, to abin da za su aihuwa da abin da za su aura za a zamanto suna da tasiri a kansu. Shi yasa a yankin Sham a fara buɗe makarantun boko na Turawa, a ƙasar Sham aka fara shi. Da aka ce Sham yanki ne mai faɗi, su Lubnan, su Urdun, su Siri ta yanzu, da irin su Falastin, musamman Falastin ta da, duk waɗannan yankunan su ake ce ma Sham. To a yankin Sham aka fara, musamman da suka fara, wanda suka fara kafa shi kuma munassiruna ne, malaman masu da'awar Kiristanci ne, malaman Kiristoci ne, su suka fara buɗe makarantun boko a ƙasashen. Sannan suka zo Lubnan, jami'a ta farko suka buɗe aljami'a al-Amrikiya da kuma aljami'a al-Yasu'iyya. Waɗannan jami'o'i biyu suka fara buɗawa. Dukkan su kuma manufofinsu shine me? Saka ma al'ummar musulmai tunanin Kiristanci. Asali Kiristoci suka buɗa su. A ƙasar Misra kuma ilimin boko na Turawa a bisa kan tsarin Turawa ya fara shiga zuwan Napoleon. Napoleon yana zuwa, da ya zo ya kama Misra hari ɗin nan, aka yi gwagwarmaya kusan shekara 2 da wani abu zuwa shekara 3. Shi da ya tashi komawa, tunda saɗaɗewa ya hita, da ya saɗaɗe ya hita, abun mamaki da malamai ya tafi a France, da malamai ya tafi. Waɗannan malaman su aka je aka koya ma Turanci, saboda sun lura cewa ƙarhin bindiga Misrawa na da kimtsa wadda suna ga daurewa da juriyar mutuwa. Sai suka cewa waɗannan makami bai musu yanzu. Shi da sai aka ɗibi waɗansu malamai sai aka tahi da su. Da aka je da su aka koya musu Turanci da Faransanci, aka ɗura musu abin da aka ɗura musu, suka dawo.
Da suka dawo kuma sai ya zamanto lokacin Muhammad Ali Basha ne. Muhammad Ali Basha kuma da ya ga cewa yanzu ga malamai wanda an samu suna iya turanci, to sai ya buɗa wata makaranta ta turanci wadda ake ma jami'an tsaro formation a ciki. To kuma wannan formation ɗin da ake yi, in aka yaye ka, tunda babu makaranta ta gaba da nan, sai a tura ka Turai. Da haka suka fara. Sannan kuma sai qadiyyar tarjama ta zo, sha'anin tarjama. Wayannan malaman da su da waɗancan na ƙasar Sham wanda aka buɗa ma, wanda Kiristoci suka buɗa makarantar nan, su mutanen farko da suka fara traduction a tarihin Larabawa. Sai su ɗauko littafan Turawa sai su fassara su zuwa Larabci, ko su ɗauki na Larabci su fassara zuwa ga Turanci. To kamin ka ce me, ilimin Turanci da ilimin da al'adun shi da aƙidun shi duk sun shiga cikin ƙasashen musulmai. Tunda ku lura, ba ilimin boko musulmai ke faɗa da shi ba. In gaji musulmi ya ce ba ilimin boko haramun, wannan jahili da bai sa abin da yake yi ba. An fahimta? Amma abinda su Turawa suka sa cikin ilimin na miyagun al'adu da miyagun aƙidu, su ne musulmai ba su yarda da su ba. Iyayenmu da malamai na da na lokacin mulkin mallaka wanda suka yi fatawar cewa Boko Haram, suka ƙi ba da 'ya'yansu a lokacin, ba su yi kuskure ba, saboda a lokacin ita bokon da ita ce ake kiristantar da mutane. Ko a nan ƙasashenmu akwai yankunan da in ka duba za ga da yawansu sun zama kiristoci, kuma za ka isko su galibinsu boko ta shige su sosai, saboda ta wannan hanyar, ta waɗannan makarantu aka yi mai da mutane kiristoci. Shi yasa waɗannan malama a wancan lokacin suka yi fatawar cewa shigar waɗannan makarantu haramun ne. Kuma wannan fatawar ba wai nan Niger ko Najeriya kaɗai ba, fatawa ce wadda kusan duk malaman duniya na ƙasashen musulmai sai suka yi wannan fatawar. A Misra, a ƙasar Sham, a yankin Hijaz, in ka ɗauka a nan Mauritania, malamai tsaye suka yi tsayin daka suka ce wallahi ba za a buɗa ba. Haka yankunan su Libi, haka yankunan su Maroc, duk daga baya kamin abun ya zo ya samu karɓuwa a wajen da yawa daga cikin ƙasashen musulmai. Ku yi haƙuri kaɗan mu da gaban nan. Malai ce ila ghairi zalika, zuwa abinda ba wannan ba, min al asalibi, na daga cikin salo daban-daban, allati istakhdamaha al munassiruna, wanda masu kiristantar da mutane suke aiki da su. Na ƙidar na sha dai, aiwa, istikhdamul quwwati ahyana, aiki da ƙarfin tuwo wani lokaci. Wato daga cikin hanyoyin da suka bi wajen yaƙar musulmai da canza musulmai tunaninsu da al'adunsu shine akwai aiki da ƙarfi. Akwai ƙasashen da aka zo huta aka rinka buɗa musulmai, musamman lokacin colonization. Akwai inda ba su miƙa wuya ba, suka tsaya suka jajirce, suka yi ta yaƙi, irin su Algeria, har a nan ƙasashen mu an yi yaƙuna da sauransu. Malai ce ila ghairi zalika, zuwa abinda ba wannan ba, min al asalib allati istakhdamaha al munassiruna, na daga cikin salo daban-daban wanda masu yada kiristanci suka yi aiki da shi, fil wusuli ila ghayatihim, domin isa zuwa ga makurar manufofinsu da suke bukata, al makshufa, wanda Allah ya yaye musulmai su suka gani. Sai ce ka bina'il kana'isi, kamar gina coci. A ƙasar musulunci asali haramun ne a gina coci. Abinda ake magana a kai shine idan aka ci waɗanda suke Kiristoci ko Yahudawa da yaƙi, sai zama suna da gurin ibada, ko kuma misali aka yi sulhu da su a babin jizya, a babin jizya nake so in ce, an yi sulhu da su ba yaƙe su ba, ma'ana sun miƙa wuya suka ce za su ba da jizya, suna da gidajen ibadunsu, to sai a ƙyale su ci gaba da ibadarsu. Amma ƙasar musulmai a ɗauko gida na coci a gina, to asali haramun. A Sheikh Al'allama Ismail Al-Ansari ya da risala mai kyau da ya rubuta akan wannan, cewa haramun ne a gina coci a ƙasashen musulmai. Amma gashi nan duk ƙasashen mu yanzu kaga coci coci ne. Nan ma nan garin abun bakin cikin masallaci ma ne aka mai da coci. Nan garin masallaci ne aka mai da coci. Me aka saba da shi a tarihi? Coci ta koma masallaci. Amma wani daga cikin saboda kwaɗayin duniya ya sai da gidan shi, da gidan da masallacin duk sai ya zama sun shiga cikin ciniki. Kuma musulman da ke unguwar suka sha baki suka yi shuru, saboda kowa ba amshi gidan shi ba. Amma da gidajensu aka amsa, musulman da ke unguwar za su yi shiru? To suna ganin masallaci na Allah ne wannan, an ga dama ma a amshi, an ga duk oho, duk ɗaya ne. Alhali a ka'ida in mutum ya riga ya gina masallaci, to wurin ya tashi daga zama nashi. Ko ya sai da gidan, masallaci bai shiga ciki, saboda ya zan waƙafi. Amma sai zaman to an yi wannan kuskure ne. Sai malai ce wa tawzi'il anajil, da kuma yada Bible, sai ga an zo an fassara Bible da Turanci ko da Faransanci ko da Larabci ko da Fulatanci, sai ga ana raba ma mutane. Wa iqamatin nadawa, da kuma yin seminar daban-daban, taron ƙara ma juna ilimi. Wal ihtimami bi ifsadin rifil Islami, kuma suna ba da mahimmanci sosai wajen lalata ƙauyukan musulunci. Ba haka ake yi ba? Galibi da'awa ta Kiristoci ƙauye suke yin ta. Za su zo su isko mutane ne wanda ba su san addini ba yadda ya kamata. Mutum ne yana sallah, yana azumi, amma baya da ilimi game da addini. Saboda me? An bar shi a ƙauye, shi bai iya zuwa birni karatu. Malamai ko dai ba su je ƙauyen ba, ko ba su da ikon zuwa ƙauyen. To su kuma suna da kuɗi da motoci manya-manya, sai a shiga daji, sai a zo a ruba mutane shinkafa, ko wani lokaci a yi musu forage, ko wani lokaci a gina musu rijiyoyi. Sai ga gaba ɗayansu gudan gari sun ɗunguma sun koma Kiristoci. Yanzu a nan cikin yankin Dakoro, abinda yana ganin bai wuce shekara 5 ba, gudan gari ne, gudan gari tun daga mai garin har talakawa kaf suka shiga Kiristanci. Kuma aka ɗauki abun aka yada. To wannan yaɗawar da aka yi, alhamdulillah, mu ta muna gyara. Lokacin da muka gani mutane suka yi ta bayanai, aka samu waɗansu daga cikin 'yan uwa irin su Malam Ismail wanda yake cikin yankin Dakoro, ya haɗa kai da waɗansu daga cikin matasa da 'yan uwa, aka je garin aka yi da'awa, dukkan su kuma suka dawo. To daman ba imani ne ya kai su ba, malam. Ta yi mutum ne shanu sun mutu sun ƙare, ko kuma shanun ba su samun ruwa, ka san dangin mu da shanu. To sai ya zama to ga wani na tallafa mai akan wannan. To sai aka waye gari, alhamdulillah, suka dawo, aka aje malami mai karantar da su da da'awa. Haka ya kamata a ce musulmai na yi. To da haka suna ba da muhimmanci sosai ga ƙauyuka. Saboda me suke ƙoƙarin lalata ƙauyuka na musulmai? Wanda zaka samu su ƙauyukan nan allazi yatamayyazu adatan, a al'adance zaka samu waɗannan ƙauyukan suna kula bil muhafazati ala al-qiyam al-islamiyya, suna kula da qiyam, ɗabi'u da halayya na musulunci wanda musulunci ya gina su akai. Wasaitarati ala wasa'il tarbiya, sannan suka yi ƙoƙarin mamaya game da kafofin tarbiyya. Kafofin tarbiyya kamar ilimi, kamar gidajen talbiji, kamar gidajen rediyo, kamar gidajen jaridu, suka yi ta saka aƙidunsu da tunaninsu a ciki. Wal i'lam, da kuma kafofin watsa labarai. Wastikhdamiha fi sumumihim, suka rinka aiki da waɗannan ababen wajen yaɗa gubarsu. Wa tauhin al-aqidati al-islamiyya fi nufus, da kuma ƙoƙarin raunana aqidar musulunci a zukatan musulmai ta waɗannan hanyoyi. Sai malai ce ma'a Sarfil inayati ila al-atfal, tare da karkatar da kulawa ta musamman zuwa ga yara, mai da hankali ga yara, a buɗa gidajen renon yara da gidajen marayu da sauransu. Wan nafazi ila uqulihim, da kuma zartuwa da isa zuwa ga hankulan yaran, min khilali tilkal wasa'il, ta hanyar waɗannan hanyoyi da salo daban-daban wanda suka ɗauka. Sai mu kwana anan insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.